Dangane da janye tallafin mai, tallafin mai ba abin da ya haifar wa ƙasar nan sai masifa. Abin da yake faruwa, akwai rashin wayewa sosai ko kuma son zuciya, zan iya cewa, a harkar wasu mahukunta. Lokacin da ka zo ka ce za ka janye tallafi a cikin ƙasa, to sai ka samo wa da ƙasar wani abu wanda misali mutane za su dogara a kanta. Amma ta ya za ku janye tallafin mai kuma misali a zo a ƙaƙaba mutane yunwa? Misali ka an janye tallafi, an rufe boda, an ce sai dai a ci noman cikin gida. To me yake da sauƙi a cikin hanyoyi guda 32 da muka lissafa? Ta ina ne gwamnati ta ba da haɗin kan da mutane za su ji daɗi? Babu. Na farko, ka janye tallafi. Lokacin da ka janye tallafin nan, duk abin da ka sani sai ya ƙare akan mutane, da mai kuɗin da talaka da kowaye, amma fa sunansa al'umma ƙasarka. Babu kuma wata rayuwa da za ka yi ta ka ce sai na gana muku azaba sannan misali za ku rayu. Ko su turan ai ba haka suke yi ba. A lokacin da misali ake ta magana noman shinkafa, noman shinkafa, da muka duba bayanin ƙasar Thailand, kafin ta rufe su concentrate a cikin ƙasarsa akan noma, sai da suka ware wasu maƙudan kuɗi suka yi noman da sun san cewa a shekara 10 ma ƙasar ba ta iya cinye su. Yanzu misali an kawo mutane masu duba cikin ƙasa. Duk lokacin da gwamnati za ta ce wai ai ta zame hannunta, mutane za a ba taki su zo su yi noma, su yi waye da sauransu, da wayannan 'yan siyasa da sauran jama'a, to da yawa wannan manufa ba za a kai ga cimma buri ba. Abin da gwamnati ake yi, ƙasar nan Allah ya mana arziki, ya mana ƙasar noma. Gwamnati ce take zuwa ta share daji da kanta, ta nemo kamfanuka da ƙasar waje, ta ce ga abin da take so. Kuma idan an yin jihohin nawa, jiha muke da sai guda 36 gaba ɗaya, ka ɗora su akan bebe a cikin wani state ɗin, in ka ɗauki Beijing ma gaba ɗaya ta ma fi ƙarfin jihar Najeriya gaba ɗaya. To soya ake su suke rayuwa cikin kwanciyar hankali? Kowa ya kai gwamnati ta fi ƙarfinka, in ta so ta hafafa maka, ta san da ta hafafa maka. Wannan kuɗaɗen da ake ce an ciwo bashi, an yi waye, an yi, to a ware wani abu. Kuma shi wannan abun ba wai ina nufin a ba mu mu 'yan kasuwa ko a ba al'umma ba, a ɗebo kamfanuka daga waje su zo su duba irin kamar su Niger State ɗin nan, akwai land ɗin da za a yi noma. Su zo su duba cikin Yobe State, wuri zuwa Gashuwa, an ce za a iya noman na shinkafa, grasses carpet za a saka a yi noma na zamani, wanda an yi shi an ce a shekara ɗaya Afirka ma ba su iya cinye wannan shinkafa ba. Ba magana Najeriya ake muku ba. To so misali an ƙyale mutane kawai suke nan. Idan gwamnati ma ta yi abu, wasu tsirari can za su zo su haɗa baki da wasu mutanen mu, mun san yan kaɗan daga cikinsu, ba za mu faɗa ba, sai ta kama za mu iya fitowa mu faɗa, tunda ba tsoron wani muke ji ba misali. Amma mun san yan tsirarin da ake haɗa kai da su a zo misali, kin gane ko, a kwashe duk wani abu da aka ce za a yi tallafin, a zo a ɓoye, a ce jirgi ya zo na kayan gas ko DAP ko MOP wanda za a raba mutane su yi blending a bamu akan farashi mai sauƙi, sai a ce a wani kamfani daga Lagos ko daga Port Harcourt ko wasu mutane daga arewa an haɗa kai mutum huɗu an sai kayan gaba. Sai dai kuma an sun tashi sai su ɓoye kayan. Sai an zo irin wannan lokacin wanda misali an zo noma na cewa Allah ya kawo albarkar ruwan sama. Ɗabi'ar mu ce cewa misali Allah ya kawo albarkar ruwan sama, mu zo mu yi noma. So to sai a irin wannan lokacin sai a ce to shikenan, an san za a takura ga wannan lokacin. In an kai ga wannan lokacin, ko nawa aka ce mutane ma sai sun siya, saboda in ba su siya ba za su yi asara a gonarsu. To an kai tajallin da misali mutum zai iya sayar da wata kadararsa ko babur ko wani abu ya sai taki, saboda yana ganin cewa in ya zuba misali shine mafitarsa. In Allah ya sa amfanin an zo an yi harvesting, daga baya ya zo ya mai da abin da ya rasa. Wani ya iya mayarwa, wani kuma ya rasa kenan. To shi abin da yake faruwa a ƙasar nan kenan.
Me za ka ce wa manoma dangane da wannan tallafi?
To, alhamdulillahi, muna samun godiya sosai ga mutane daban-daban. Wasu daga nan arewacin Najeriya, wasu daga kudancin Najeriya, da ana kai kayan mu. Kuma babban abin sha'awa shine idan ka shiga irin su Plateau State, su Nasarawa, har su Benue, duka irin takunan mu suna zuwa su ɗauka daga gare mu. Saboda ƙasarsu ta karɓi irin takunan mu. Kin san kamar ita Najeriya muna da sandy soil, muna da semi savanna, muna da forest zone, muna da desert zone. Akwai takunan da zai yi a Katsina ba shi zai yi maka a Plateau State. Takin da zai yi a Jigawa ba shi zai miki a Enugu State ba, saboda akwai bambancin ƙasa. Don haka mu yanzu blending da muke, Muna yin 20 10 10 ne, amma mun nema gwamnati ta ba mu dama a nan gaba mu fara yin 27 13 13. To sai takardun dole su mun rubuta musu, su za su zo kuma su ba mu dama, kuma su ba mu ka'idoji da dokoki. Kin ji abin da yake faruwa. So akwai ƙasar da take buƙatar taki mai ƙarfi, akwai kuma ƙasar da misali takin ƙasa mai ƙarfin zai iya lalata ta. Wannan wani karatu ne na ɓangaren da suka shafi manoma. To amma alhamdulillahi, duba da cewa yanayin rayuwa ya sa kowa ma ya shiga hankalinsa. Dalili ba da za a ce kana sayan kwanon shinkafa ₦4,000, kuma sana'a ka a matsayin mai ƙaramin ƙarfi, not always ma ka samu 2,000 a kasuwa, ko da aikin ƙarfin, ga iyali, ga mata, ga 'ya'ya, in ka cire su, ga rashin lafiya, ga yau da gobe, ga shi za ka hau mota, za ka yi waye, ga kuma yanayin rayuwa, gwamnati ta zo ta sa mai yayi tsada. Abin da zai baka haushi shine ka je wannan gidan man su ce 830, 730, wannan su ce 800, ba wani farashi, kowa abin da ya ga dama yake yi. To ƙasar ta tsinci kanta kowa abin da ya ga dama zai yi. To zaka ai ta riga ta zama abin da ta zama. Wasu irin shugabanni ne Allah ya ba mu, wanda ni na tsaya ma na yi nazari sai rasa su wani irin mutane ne, ko a'a wata ajanda a ƙasa wadda suna so masu tunzura mutane ne a wargaza ƙasa. Bayan da za ka yi kullum a ce kullum al'umma suna kuka akan abin da ka riga ka sani. Idan ko daga wani yanki kake ma a gwamnati ka je sama, ko daga ina kake a cikin wannan statistics da muke da su, dole ka fito daga ɓangaren wasu talakawa, wasu al'umma, wasu kaza, wasu kaza. Ba za ka ce kukan da ake baka ji ba. To me yasa kuma ba za ku zo ku gyara nan ba? Magana kuma boda da kike magana ƙarya ce kawai, ba wani abu a cikin bodar gaba ɗaya. Mutane ana yaudarar su da cewa wai an buɗe boda. To an buɗe boda, me a cikin bodar? Ba sai an ka kaya ba? Sannan misali a yi waye, a yi waye, a shigo da shi. An ce an buɗe boda, an ba da kwana 150. To sai ki lissafa daga kwakwalwarki, yaushe ka je turan, yaushe aka yi lodi daga turan, yaushe aka kayan? Kawai wani mutane ne wanda ni ban san yadda suke tarawa da kan mutane ba. Kuma yanzu misali akwai abokina Nura, ɗan nan nan Kazaure ne, jiya yake gaya mun ya ɗau. To me ya ake da wani abu? In ka baka ce an buɗe boda, su jami'an kwastam na kan boda za su ce ai su ba su samu wata takarda daga gwamnati cewa a ba da dama akan kaza. To kin ga wasu mutane ne kawai suke wasa da hankalin mutane da sauransu. Kuma abin da ban sani ba, gwamnati ba ku da yadda za ku da 'yan kasuwa. Allah ya halicci 'yan kasuwa, kuma duk gwamnatin duniya da 'yan kasuwa ake tafiya. Ku auna wannan, ku 'yan jarida, ku tabbatar ni nake faɗa muku, babu wata gwamnati ta kafa sai da 'yan kasuwa. Sannan duk inda za ku zo ku ce kun matsana, to Allah kuma ya ba mutane dama da za su buɗe sha haka abin. Amma in kun tsaya kan gaskiya, ɗan kasuwa waye shi? Lokacin da misali in kika ɗauko shekarun baya, lokacin Obasanjo, a nan Lagos in ka je za ka samu shinkafar da kake ta faɗa a kanta. Za ki samu irin kamfanuka su Dollar Trends, su Kembi, su Bojisun, duk ga su Churchgate, duk sun zo, su Milan, duk sun zo sun yi warehouse warehouse, gwamnati ta ba su license. So a wannan lokacin ɗan kasuwa ma, saboda odar da take na kamfanuka daban-daban, idan kana sayan wannan kayan a wannan kamfani, saboda competition, kullum bin ka suke, ya za ka abin nan. Saboda haka a wannan lokacin ake kasuwanci na albarka, su baka ka ɗan latsa ka siyar, al'umma su ma su samu da sauƙi. Saka mu da kanmu 'yan kasuwa, tsakaninmu da Allah, idan aka ce komai na tafiya akan daidai, mun fi jin daɗi. Mun yi wani bincike a matsayin mu na 'yan kasuwa 2019, kina ji ko, ana sai da fulawa ₦8,000 2019 ba, lokacin coronavirus gaba ɗaya, shekara 2 ko shekara 3 kenan ko. Ni da kaina na sauke fulawa 8,000, na sai da sukari ₦12,500. Yau sai da fulawa ta je ₦75,000. Wannan wani irin ƙasa ce? Waɗannan wani irin al'umma ne? Wannan wani irin shugabanni muke tare da su? Misali yanzu in kika kaddara trailer 50, naira miliyan 405 ce take sayan ma ita a kamfani. To yanzu wannan trailer naira miliyan 405 ɗin da muka lissafa gaba da ita take sayan mota shida. Ki je ki buga kuɗin ki gani, mota shida ko mota bakwai, ka je ka buga kuɗin ka gani. Kai ba sata aka yi ma ba, kai ba ƙwace aka yi ma ba. Idan kana da naira biliyan 1 a hannunka, kana ganin ka kai ɗan kasuwar da misali za ka yi oda abu mota 100, can mota kaza, al'umma suna ci a jikinka. To wannan naira biliyan 1 tana nema ta zama cewa misali kai da kanka ba ta nema ma ta iya kashe ma Iya matsalar rumfarka, ballantana ka ji da 'yan kasuwa da suke waje. To wannan wa yake da wannan laifin ba gwamnati ba? Yau za a ce dala ta zama kaza, yau za a ce kaza. Ka sai kaya a kamfani, ka zuba kuɗinka, kan ya fita sun riƙe, suna jira kwana ɗaya biyu sai su zo su to shikenan kaya ya ƙara, ko ka bada akawun mu dama da kuɗinka, ko kuma misali ka ƙara. A nan akwai abokina wanda yake da kamfanin Mai Riga Fertilizer, Dogo kenan, da irin su sauran dai kamfanuka dai. Misali, na san lokacin da ya sai kaya mota 15, aka yi haka, aka yi haka, da ƙyar da ƙyar kayan nan sai da ya koma mota 11, mota huɗu a rasa ta, ko ka cika ko su dama da kuɗinka. In kai masa magana sai ba daga su wani sha'anin ƙasa ce a haka. Kuma muna shiga ƙasashe na Afirka muna gani kamar nan su Nijar nan, su Chad nan da kake gani, ƙasashe ƙanana da kake kallon su, suna yin rayuwa cikin aminci. Ko da zaman yi wannan nazarin, za mu je mu ga cewa mutum ya ce yana da mata biyu da 'ya'ya huɗu ko biyar. To muka kalle shi da sana'ar tasa, sai mu ga gaba ɗaya da abin da yake juya da kuma bai fi 500,000 ba. Kuma a haka ma har zai ma ga tsari, wata ma ya ci ma shi ba zai ma fito ba. Ba shi da matsalar abinci, ba shi da matsalar security, ba shi da matsalar wasu abubuwa. Idan ka je misali za ka ga cewa suna rayuwarsu a cikin hayyaci, sai dai azaba ta wani ɓangaren da ake azabtar da su, amma ba hana su abinci ba. To mu yanzu ƙasanmu, abin da za ku lura, gwamnati maimakon ta zo ta shigo da wani yanayi wanda al'umma su dinga samun sauƙi akan wani abu. Ƙarin man fetur da kuka yi, idan kun yi ƙarin man fetur ne akan wata manufa, ko don ku haifar da economy na ƙasa, ko don kaza, ko don kaza, to da wannan kuɗin da kuka ƙara, me yasa ba za ku sassauta ta can ma inda al'umma su rayu? Shi man fetur ai ba abinci ba ne ba. Yayin da yanzu abin da zai baka haushi, baka tausayi, kullum ka kalli yawan mabarata ƙaruwa suke. Idan kuma kana jin haushin su, to sai ka je ka yi nazari kuma ya za su. Tunda misali kai Allah ya ba dama ma ka je ka buɗe kanti kai harkokinka na sana'a, to su ba misali wani yaƙi ya koro shi, wani masifa ta sa sun bar garinsu, wani abubuwa. Dole wannan jihar Kano da kuke gani ita ce ta zama hospital. Da haka ƙabilun ma kiranta suke hospital, in ka zo ka tsira. Kamar mutum ne yanzu a nan in ya samu kuɗi sai ce zan tafi Saudiya, a tsaron mu kenan ko. To haka mutane daga garuruka in sun samu dama su ce zan zo Kano, ana ganin kawai in ka zo Kano ka tsira. To muna roƙo ga gwamnati ta tsaya don Allah ta kira masu ilimi wanda suka san gaskiya, su fito da hanyoyin da ƙasar nan za ta ci gaba da amsa sunanta Najeriya, kuma su fito da hanyoyin da al'umma za su samu sauƙi akan wannan abubuwa. Saboda kullum abin da yake faruwa, idan mutane suna wahala, suna yunwa, suna waye, suna waye, kai ba mai rufin asirin kullum a tarko kake. Yanzu ba zanga-zanga ake ta ba? To mu muna jin ƙananan maganganu a bakunan mutane wanda za ka ji suna cewa zanga-zangan nan in ta zo za mu ɗau mataki na kaza, za mu duk ba za ka ji alheri suke faɗa ba. To mu da muke cikin mutane, shi sa abin yake matuƙar ba mu tsoro, saboda duba da yanayin muna jin furtuttuka na al'umma wanda ba mu taɓa jin irinsa ba. Shi sa muke kallon abin a matsayin in ya faru zai samu, zai zama fakewar cutar da al'umma gaba ɗaya. Don Allah, kiran da muke wa hukuma, don Allah ta taimaka. Mu ma 'yan Najeriya ne, kuma a matsayin mu na 'yan ƙasa, tunda Allah ya sa su ne shugabanni, mun yarda da shugabancin su, ba za ka canza ƙaddarar Allah ba. Amma don Allah da Annabi su dinga tuna cewar fa misali wannan abin ba tabbatacce ba ne ba. Abin da kai nagari shi za ka samu. Allah ya sauke abubuwa da yawa a ƙasar nan. Gashi Abacha yana kan mulki bai mutu, Shehu Musa Yar'adua yana kan mulki ya mutu, ina su Abiola, ina manya-manyan duka. Yanzu misali in ka kalli Tinubu da Obasanjo, duk abin da za su yi a rayuwarsu ta duniya ba su isa su dawo 'yan shekara 18 ba, wallahi ba su isa ba. To yayin da Allah ya kai ku kan irin waɗannan matsayin da kuke kai da irin su Buharin gaba ɗaya, ba wani abu illa ya ku kyautata, yi abin da ya dace domin a yi alfahari da ku, kuma domin ƙasa ta amfana, domin kuma mu samu ci gaban ƙasa. Wannan ƙasar alhamdulillah ƙasa ce wadda in ta samu kulawa, maganar talauci, maganar bandits, maganar wani abu duk ba za mu gansu ba. Amma magana ta gaskiya, abin ya yi yawa, abin ya yi yawa. A ce yanzu ta kai da cewa Bafulatani zai ɗauki bidiyo ya sa a TikTok iya zagin Gwamnoni, ina zagin waye, ina riƙe ga kayan soja a jikinsa, ga kayan duk kuna kallo. Sai dan abu kiran wani ya ɗan yi surutu da ce an zo daga Abuja an kama shi. Ga abubuwan da misali ya kamata ku je ku gina in Allah kuke jin tsoron kuma aikin. In kuma wani misali wata ƙungiya ce ko kuma wani manufa ne da ake so kamar a rage mu, sai a fito a ce to ana so a rage ku. So ba sai ka mutu ba, in za ka iya gudun hijira ma ka yi ka tafi inda za ka je, amma ba sai a kashe ka ba, a ƙyale ka karayi dan Allah. Muna kira da gwamnati, mu roƙon da muke kina 'yan jarida. Na ga jiki.